علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da maraicen yau Talata 16 ga watan Ramadan, hijira ta fiye talikai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta 1437. Muna wannan masallaci na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an, wanda yake a Folo Kolof a cikin birnin Sokoto. Muna gudanar da tafsiri a wannan masallaci, kuma a jiya karatu ya tsaya a aya ta 49 a cikin Suratul Kahf. An kare kisoshin Ashabul Kahf. Za mu tashi akan aya ta 50 insha Allah ta'ala. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kissar Ashabul Kahf, bayan Yahud sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abubuwa guda uku. Sun tambaye shi game da ruh, rayuwa, menene rai? Kuma Allah ba da amsa cewa ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. An ba da wannan amsa. Amsa ta biyu wadda suka Annabi tambaya sallallahu alaihi wasallama ita ce abin da ya shahi Zulkarnain. Shi wannan amsa Ubangiji bai ba da ita ba, tana nan tahe a nan gaba. Sai Allah ya zo da wasu kisoshi guda biyu waɗanda su ƙara tabbatar da wato nubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah ba shi abu da ka sai da wahayi. Kissa ta farko ita ce kissa Adamu alaihi salam, sannan kissa ta biyu ita ce kissar Musa da abin da ya gudana da Khidir, ko kuma a ce Khadar, kamar za mu gani nan gaban Allah ya so. Bari mu fara da wannan. Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, kuma ka ambata lokacin da muka ce ma mala'iku isjudu li Adam, ku yi sujuda ga Adam. Bayan Ubangiji ya halitta su, ya halitta Adam da laka, ya umarci mala'iku su yi masa sujuda. Wannan sujuda don girmamawa kuma da hihiko bisa da jarabawa da Allah ya musu. Adam alaihi salamu ya samu rinjaye bisa ga mala'iku, Allah ya ce su yi mishi sujuda ta abin ta girmamawa. Fasajadu, sai suka yi mai sujuda dukkansu, wato suna masu da'a ga umarnin Allah, domin mala'iku halittu ne waɗanda Allah ya halitta kuma ba su kasance masu saba ma Allah ba, kamar da Allah ya faɗa cikin ayoyi da yawa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba su saba ma Allah bisa ga abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da anka umarce su. To sai suka wa Adamu alaihi salam sujuda. A cikin su akwai Iblis wanda ake kira Shedan. To shi da suka yi sujuda shi bai yi ba. Shi nan Allah ya ce illa Iblis, face Iblis kawai shi abba yi sujuda ba. Wa kana min aljin, shi ya zamo daga cikin aljannu yake, wato ma'ana ba mala'iki ba ne, shi aljani ne. Malamai da suna bayyana cewa a kabilar shaidan ta Iblis ita aka fara yi a bisa ban ƙasa. Daga baya Allah ya halaka su, sannan aka bar ƙasar ba kowa. Daga baya aka halitta Adam, sannan aka zo da shi a nan duniya. To shi shaidan an halaka waɗannan al'umma tasu, sai aka ɗauke shi yana ƙarami aka je sama da shi. Don haka a cikin mala'iku ya tashi, a cikin mala'iku ya girma, a cikin mala'iku ya san abubuwa da yawa. To amma zamansa a cikin su bai sa a ce shi ne. Kuma wannan ita ce mazhaba sahihiya. Da yawa za a ga malamai a wajen tafsir suna ƙoƙarin su ce shaidan mala'iki ne, kamar Fakhrur Razi a cikin tafsirinsa. To wannan aya ta yanke duk wata hujja Wanda ke cewa shaidan mala'iki ne, don gashi nan Allah ya faɗi ƙarara, ya ce illa iblis kana min aljin. To ina wata hujja cewa shi mala'iki ne? Babu. Don haka nan shi ya yi girman kai, bai yi sujuda ba. Kuma wannan kisa ta Adam alaihi salam, Allah da yawa wurare ya ambace ta a cikin Alkur'ani. Farkonta a Suratul Baqara Allah ya ambaci wannan, inda ya ce fasajadu bin fasajadu mala'ikati kulluhum ajma'in illa iblis. Bayan an umarce su sujuda, dukkan mala'iku sun yi sujuda sai shaidan. Shi wannan Allah ce istakbara wa kana min al-kafirin, ya yi girman kai, don haka sai ya zama a cikin kafirai. Kafirai su ne masu ƙin umarnin da Allah ya basuwa, su yi girman kai ƙin abiya umarni. A wata ma aya Allah tambaya ya mishi, ya ce mishi bin qala ya iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Ya kai iblis, me ya hana ma ka yi sujuda ga abin da ni halitta da hannayena? Allah subhanahu wata'ala da hannayensa guda biyu ya halitta Adam. Wannan yana cikin hihikon da Allah ya ba Adam alaihi salam. Ko wani annabi yana da hihikon da aka bashi. Wani Allah ya magana da shi, ita ce hihikonsa. Wani an busa shi daga abin nan ruhin Ubangiji, kamar da ya faɗa ga Isa. Ko wanda irin nashi fifiko. Fifikon Adam, Allah ya halitta shi da hannayensa. Don haka nan Allah tambayi shaidan, ya ce masa, don me baka yi sujuda ba ga abin da na halitta da hannayena? To mi ya ce shi shaidan cikin girman kai da izza sai ya ba da amsa. Anan ya ba da amsa ko? Kala ana khairun minhu khalaqatani min nar wa khalaqatahu min tin. Yace ba zan yi sujuda ba don na hi shi, ana khairun minhu, ni ne mahi alheri da gare shi. Dalili kuwa, ka halittan da wuta, shi kuma ka halicce shi da laka. A kiyasin sa yana ganin laka ta abin nan, wuta ta yi laka, laka ba ta kama wuta ba. Wannan kiyasi ne kuma wanda yake baɗili. Don haka malamai ke cewa babu kiyasi idan ga nassi. Allah ya ce mai yi kamata ya yi, amma tsayawa ka ce kana ganin ka wannan saboda wannan an halicce shi da abin nan da laka, kai kuma da wuta, kana ganin wuta tahi, to wannan wata falsafanci ne wadda Allah bai yarda da irin ta ba ga kowane irin mutane. A cikin hadisin shafa'a a cikin Sahih Bukhari da sauran littafan hadisi, a lokacin da al'umma za ta je neman ceto a wajen annabawa, za a fara da Adamu alaihi salam. Kuma shi abin da za a fara ce masa kenan, kai ne abul bashar, kai ne uban talikai duka, sannan kuma Allah ya halicce ka da hannayensa, yi mana ceto mu samu wannan fitina da wannan wahala ta kushe mutane. Kaga duk wanda yana karfafar da cewa Allah ya halicci Adamu alaihi salatu wassalam da hannayensa guda biyu. To nan mala'iku sun yi sujuda duka, amma shaidan bai yi sujuda ba. Allah ya ce fa fasaqa an amri rabbi, sai ya yi tawaye, ya yi laifi, wato ya koma baya an amri rabbihi, daga al'amarin ubangijinsa. Idan Allah ya hore al'umma ko hore mutum cewa ya abu kaza, yin kinyin na shine fasici. Don aka ce nan fa fasaka, ma'ana ya karkace, ya kauce, ya bar hanya, ya koma baya daga abin da an kace mishi, ya ƙi umarni, duk ma'ana guda ne. Don haka ya ƙi umarnin ubangijinsa, sai ya ta daga da ubangiji. To sai Allah ya ce afa tattakhizunahu, ya ku al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake karanta mu alqur'ani, kun ga abin da ya faru ga shedan, ga kakanku Adamu alaihi salam, ashe za ku riƙe shi? Nan hamza lil inkari ne wa ta'jib, wato ma'ana ban mamaki ne. Akwai ban mamaki da wanda ya san ga yadda shaidan ya yi da ubanai kuma ya dawo ya riƙe shi. Akwai ban mamaki ga wanda ka san maƙiyanka ne, maƙiyan babanka ne, maƙiyan zuri'arka ne, kuma ka dawo ka riƙe shi. Akwai ban mamaki ga wannan. Don haka ashe akwai ban mamaki gare ku, ku riƙe shaidan wa zurriyatuhu da zuri'atai shi zan shi kuke biya ga al'amuran ku duka, abin nan ana ganin sa a ciki. Malamai sun ce nan Allah ya ce wa zurriyatuhu, ashe kenan shaidan yana da zuri'a, yana da 'ya'ya. Wannan ita ce mazhabar aksarin mahi yawan malamai, cewa shaidan yana da mata kuma yana haihuwa, sannan 'ya'yansa suna haihuwa. Don haka shi yana da 'ya'ya, 'ya'yansa na da 'ya'ya, yana da jikoki, yana da kamakunni, yana da waɗanda iri. Wasu na cewa na abin da ake nuhi da zuri'arsa mabiyansa, duk wanda ya bi shi a cikin al'umma to ya zan zuri'arsa. Don haka nan ko da bai haihu ba, Idan kai ka bi shaidan, to ka zama dan shaidan. Kamar da ya faɗa ayoyi da yawa, abin nan cewa abin nan min abin nan ko wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinn. Haka dai mun ka sanya ga kowane annabi ya zan yana da makiya masu faɗa da shi, shayaɗinu daga cikin mutane da kuma cikin aljannu. Don haka ko shi kenan akwai shayaɗin a cikin mutane kuma akwai su a cikin aljannu. A cikin abin nan sura ta Annas, Allah subhanahu wa ta'ala ya biɗe mu, ya abin nan umarce mu mu nemi tsari daga sharrin shaidan, kuma ya bayyana cewa shaidan ɗin nan akwai shi a cikin mutane, akwai shi a cikin aljannu. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswas al khannas, shine shaidan mai sanyawar waswas a cikin zukata. Ko ku biɗi tsari daga gare shi. Kuma Allah bayyana ƙarshe cewa min aljinnati wan nas, akwai shi a cikin aljannu, akwai shi a cikin mutane. Don haka wani mutum da ganinsa to ya kai shaidan. Yawwa, ba sai ka abin nan ba, ya kware kuwa. Sannan kuma gane wannan shaidan ne ba wani aiki ne mai wuya ba. Ana iya samun shaidanin mutum a cikin mutanen banza, akan iya samun shaidanin mutum a cikin mutanen kirki ga zahiri. Kana iya samun liman amma shaidan ne. Kana iya samun mai karatun Qur'ani amma shaidan ne. Kana iya samun mai aikin ibada amma shaidan ne. Mai kiran sallah, ana iya samun shaidan. Me yasa zai zama shaidan? Kauce ma abin da yake karantawa, kauce ma abin da an kaza. Wannan abin sai kun gyara shi sosai. Don haka nan duk wanda ya abin nan shaidancin sa ya bayyana, sawa'an a cikin aljannu yake ko a cikin mutane, to wajibi na ka gudane shi, kada ka riƙe shi. Don haka Allah ya ce nan za ku riƙe shaidan, wato za ku riƙe shi da shi da zuriya ta auliya a masoya min duni kuma bayana, ku bar ni, ku bar abin da ni aza muku, ku bar min da'a, kuma kuna da'a ga shaidan. Allah ya ce wa hum lakum adun, haƙiƙa su shaidan da zuri'a ta gare ku maƙiya ne. Na Allah ya ce adun da mufradi, alhali ma'anar jam'i ne, wato kenan a ada'un, za ku riƙi shaidan da zuri'a su waɗanda take maƙiya na gare ku, wannan bai kamata ba. Bi isa lizzalimi na badala, hurhuren waɗanda azzalumai ya munana, wanda zai hurhurar da gaskiya ya ɗauki ɓata ya munana. Don haka nan ka yi ƙoƙari ko yaushe kada ka bi huɗuwata shaitan. Huɗuwata shaitan yawa gare su. Shaitan ya baza haƙonsa ko ina. In addini hake so sai ya ma haƙo wajen addini, in mai karatu hake sai ya ma haƙo wajen karatu. Don haka nan zai ƙoƙari ko ta a'a ya samu sa'a gare ka, ya ƙoƙari kada shaidan ya samu sa'a gare ka. Allah shiryar da mu. To ci gaba.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za ku riƙe shaidan da zuri'a tai, alhali ma ashhadtuhum khalaqa samawati wal ard, lokacin da zan halicci sammai da ƙasai ban abin nan ban biɗi shawarar su ba, wato ban halartar da su ba, ban halartar da su lokacin halittar sammai da ƙasai ba. Halittar sammai da ƙasai ni kaɗai ni halicci abina, an ji Ubangiji. Don haka nan ba sai kun riƙe su wasiɗa ba, ba sai kun riƙe su abin bauta ba, ba sai kun riƙe shaidan zuri'a ta wani abin da'a ba. Allah ce wala khalqa anfusihim, kai ko da halittar kanunsu ba su san yadda ni ta ba. Ashe wanda bai san yadda aka halicce shi ba, bai kamata wani ya bi shi ba. Don haka nan Allah bai abin nan bai shaidar da wani mahaluki lokacin da zai halitta ba. Sannan wa ma kunta muttahizal mudillina aduda, kuma ni ban zan masu riƙon waɗanda batattu ba adudan abin taimako su taimake ni, ban riƙe wannan ba. Wannan ba yana nuhin cewa Allah ya riƙe wasu taimake shi ba ne, a'a, korewa ce, wannan taubihi ne, wato zargi ne. Kuma ni ban riƙe waɗanda a shaidannu abokan taimako ba, ban riƙe su masoya ba. Haka nan wanda ke son Allah ba zai so shaidan ba, wanda zai so shaidan ba zai so Allah ba. Allah taimake mu, ci gaba.
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda sun kabi shaidan da zuri'a su ga abin da sakamakon su a ranar alkiyama. Allah ya ce wazkur, ka ambata ka ya Muhammad, yawma yaqul, lokacin da Allah zai ce, Ubangiji zai ce ga shaidan da zuri'arsa da waɗanda sun kabi su, nadu shuraka'i allazi za'antum abin nan fa da ahum falatajibu lahum, wato ku kirayi shuraka'i abin da kuke hada ne da shi, inji Ubangiji. Ranar alkiyama idan aka zo aka tara shaidan, aka tara halittu, sai a ce musu ku kirayi waɗanda kuke kira a nan duniya, kuna riya cewa za su taimake ku. Nan duniya za su ga suna da wani matsayi, idan suka kirayi wani zai taimake su. Suna istighasa da wani, suna isti'aza da wasu, suna neman tsari, suna neman wane ne. To nan lahira gashi yanzu an tara, ku kiraye su, ku kiraye su mu je idan za su karɓa. Allah ya ce fada ahum, sai ko su kiraye su. Wato cikin gace za a ce ku kiraye su, sai su kiraye su, saboda sun saba da kiran sunan duniya, sun saba da kiran wani Allah a nan duniya, don haka ko lahira za su kiraye su. Fada ahum, sai su kiraye su. Allah ce falam yastajibu lahum, ba su karɓa musu shiu. Duk wanda ake kira sai ka ta kira ne, mai kiran rana ya kiraye ta, mai kiran mai bauta ma wata, mai bauta ma waliyai, mai bauta ma gumaka da annaba, kai ta kira Yesu, wane ne, Abdul Qadir, Tijjani, duk shiu ba kowa, ba mai karbawa, saboda sai Allah shi kurum. Allah ce falam yastajibu lahum, ba su karɓa, ba su karɓa musu don sun bace. Allah ce waje alna bainahum mawbiqa, mun sanya wani irin shamaki tsakanin su da su. Shamaki a nan malamai na cewa wato an sanya su a cikin wani rahi na wutar jahannama, shine mawbiq. Amma asalin mawbiq al makan allazi yahsulu fihi al halak, wato wuri wanda yake idan aka sa mutum zai halaka, shine mawbiq. To mun kada su a wannan wurin da su masu bauta da waɗanda ake bauta ma. Amma waɗanda ake bauta ma da sharaɗin sai idan sun yarda da bautar, ko sun san ana yi ba su hana ba, ko kuma waɗanda ake bauta ma ba masu hankali ba ne, kamar gumaka, masu bauta ma itace, masu bauta ma shanu, masu bauta ma wannan, duka za a gama su wuri guda a sanya su a cikin wutar jahannama. Amma waɗanda ke bauta ma bayan Allah, kamar masu bautar mala'iku ko masu bautar waliyai da masu bautar annabawa, waɗannan Allah zai musu hisabi kuma za su barranta gare su. Sannan Allah ce da kun waɗannan ba su da ba dalilin bauta musu, ko ku tahiya, ku kuma ku je wuta. To an sanya musu wannan maubik, wato wurin da za a sha makance tsakanin su da su. Allah ce war almujrimuna nar, mujrimai masu kiran wani Allah kuma su ga wuta ga ta kuru-kuru suna gani. Malamai na cewa za su tsinkaye wutan nan lokacin da aka zo da ita da nisan tahiyar shekara 40. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Muslim da Tirmizi da sauransu cewa ranar alkiyama za a zo da wuta mala'iki 70,000 yana jaye da ita. Sannan tana da ragwama 70,000, kowace ragwama guda mala'iki 70,000. Don haka kenan mala'iki 70,000 sau 70,000 shi ajiye da wuta, ya jurruna ha suna janta. Abinda an ma'ana ta ja su su jata saboda ƙarfinta, kuma haka za suna kallon ta gasu. Allah ce to ga wuta ku shiga, waɗanda kun ka bauta ma ku shiga tare. Don haka nan bautar wani Allah ko kiran wani Allah ba wata hasara wata kai ta duniya. Don haka nan mutum ya nisan. To yana ne muke wani waje na ji wara muke wara almujrimuna ko wara almujrimuna nar, mujrimai sai wato abin nan sai su ga wuta ga ta bayyane an zo da ita. Fazannu kuma su tabbatas ai aikana wato na alyaqini ne, sai su tabbatar da annahum mawaqi'u, lalle cikin wuta na za a auka su. Ya tabbata hadisi kamar da muka faɗa cewa na Muslim, riwayar Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala an, cewa ranar alkiyama wani yanki na wuta zai hito daga cikin wutar bayan an zo ana jaye da ita, sai wani yanki hito daga cikin wutar Lahu aynani tabsuran, yana da idanu shi yankin na wutar kuma yana gani. Duk wanda an rabo ne ya sani, ba sai ka ce mai zo ga Jacob ba ne, ya zai ɗauka kawai. Yana gani. Wa uznani tasma'ani, kuma da kunnuwa yana ji. Wa lisanan yandiku, kuma yana hurci da halshi. Wuta tana magana, sannan tana cewa inni wakiltu bi thalasin, ni an wakilta ni da mutane guda uku, su zan fara kare kuma su ta kwan mu saurare su mu ji. Bi kulli jabbarin anidin, dukkan mai girman kai wanda an mutakabbiri nawa ne ya zo. In ka san kana ciki ko ka tafi ko ta kamma duka dai. Amin. Wa bi kulli man da'ama Allah ilahan akhara, da duk wanda ya kiraya wani abu tare da Allah, kowane na ka kiraya to dan wuta ne kai, ko ka shigar kanka ko ta kama ka. Zaka ba a kiran kowa a hada tare da Allah. Allah da yake kira. Duk abin da same ka na musiba ka kira Allah. Su an mu'min ne. Wa idza asabatuhum musibatan qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba a kiran wani, ba a da Allah da wani ga kowane irin aiki na ibada. Na uku, wa bil musawwirin, masu yin hotuna suna sai zuwa irin wani sassaka a gumaka, su ma duk wa minhum. Waɗannan su ne uku za ta fara kada kuma da su kayan a sanya mata sauran mutane. Allah ya ce wa lam yajidu anha masrifa, wato kuma su ba su samu wata makarkata ba da za su ɓoyewa daga wannan wutar, wato ba wurin gudu, duk inda suka yi ba tsira. Allah ya tsare mu daga da wuta. Wala kasarramna fi hadha alquran.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce wala kad haqiqa sarramna, mun buga, mun kawo, mun konkoma, domin at-tasrif min at-takrar, ai bayyana, mun bayyana, wa karrarna wa radadna, mun konkomar da kowanne abu cikin alqur'ani. Wato fi hadal qur'ani, cikin wannan qur'ani, lin nasu, ga mutane, ma'ana ai li ajalihim, saboda su don su gane su fahimta. Komai ake bayyana mun bayyana musu, mun bayyana musu tauhidi, mun bayyana musu ayyukan ibada, mun bayyana mu'amaloli, mun hulɗa da komai mun bayyana. Ba wanda adda hujjar cewa jahili na bai sani ba, babu. Duk wanda ya rayu a cikin musulunci ya girma har ya balaga ya mutu, bai da hujjar da zai ba Allah cewa jahili ne shi, baya da. Don bai dalilin da sa bai karatu ba, bai da dalilin da sa bai san addini ba. Za ka samu mutane da yawa, wani ya ɓata rayuwarsa shekaru masu yawa tun abin nan balagarsa har ya kai shekara 80 ya mutu. Sana'a ya iya, duk sana'ar da ya riƙa ya iya. In tela ne ya san zaren da abin nan, ko da zaren da zai yama ɗinki ya san yawa ne, ya san tsawo ne, ya san yadin da zai yama, ya komi ya sani, amma ga addini bai san komi. Wannan bai da uzuri. Don haka wajibi na kowa san addini. Wato mun buga komi ga abin nan ga mutane a cikin wannan alkur'ani min kulli matsalin, na kowane irin misali. Amma ina Allah ce wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Wato wa haƙiƙa mutum ya ko ya, wato wa kana al-insanu, haƙiƙa mutum akthara shi an mahi yawan shay'in, kowane irin abu, jadalan ga jidali. Dan adam mutum ya fi kowa jidali. Duk halittar da Allah ya halitta, to ba wadda an ka ba jidali kamar dan adam. Akthara shay'in jadala, jayayya, ba ya barin abu yadda yake sai abin nan, sai ya karkatar da shi. Nan Allah ya ce a ƙasar shay'in da mubrada, amma ma'anarsa aljam'i ne, domin abin da Allah ya ce na ƙasar shay'in, kaga su abubuwan na da yawa kenan. Wato dan adam cikin su shi yake kowa jidali. Duk halittun da Allah ya halitta, idan ka tara su, dan adam to shine mai jidali, shi adda husuma, shi adda jayayya, kuma wani lokaci bil batil, da ƙarya, don ya bice ƙaryar zai yi. Malamai na cewa wannan ilmin jidal ba dukkansa an ka hana ba, akwai inda ke da amfani, akwai inda baya da amfani. Idan ya zan ilmin jidali jayayya don a bice gaskiya, to wannan baya da kyawu. Amma idan jidal ne ta hanya mai tsafta don a bayyana gaskiya, nan ba komai. Don haka Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da hanya wata an mai kyawu, ba tashin hankali, ba zage-zage, ba soke-soke, ba wani abu, sai a gane gaskiya. Amma idan jidali ya zan da soke-soke da ɓace-ɓace da zage-zage da rufe gaskiya, to wannan ba da kyawu, haramun ne.
Wanda ke yin sa ya zan dan uwan shaidan. Allah ya ce wa ma mana annasa, ba abin da ya hana.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
To Allah subhanahu wataala ya ce wa ma mana annasa, ba abin da ya hana ma mutane an yu'minu su yi imani irja'ahumul huda, lokacin da shiriwa ta zo musu, shine alqur'anin nan aka karanta mutane shi, ko annabi aka ce ga sunnan annabi, ba abin da ya hana musu imani. Wa yastaghfiru rabbahum, su nemi gafarar ubangijinsu, illa an tatihim sunnatul awwalina, face abin da ya zo ma mutanen farko shi ya hana musu kawai. Wato abin da aka mutanen farko na ana kiran su ba su yi har azaba ta zo, shi dai suke jira, ba wani abu, ba wata hujja. Aw tatihumul azabu, ko kuma azaba ta zo musu qubulan, eh? Aw yatihumul azabu, ko kuma azaba ya zo musu qubulan nau'i nau'i, ai alwanun muta'addida. Azabar Allah subhanahu wataala yawa gare ta. To yakan jarbi bayi ne da azaba iri iri, idan wannan ta gushe wannan ta zo, idan wannan ta gushe wannan ta zo. Ba wai azabar wuta kawai ba, akwai azaba wadda ake ta shahewa, sannan akwai wadda ake ba ta shahewa ba, kamar da aka mutanen Musa, a sa musu, an ka sa musu jini, an ka sa musu Buhari, an ka sa musu kwaɗi. To wannan azaba tana na ita ko yaushe. A jarbi mutane da wannan fitina, idan suka tuba suka istighfari su komo ga halin su, a kawo musu wata. Haka ne, kamar da ke a hadisi sahihi na manzo Allah cewa irin wannan azaba ta abin nan ƙarshen zamani idan ta zo, to Allah ba zai ɗauke ta duka ba, sai da yura ƙiƙu ba'aluha ba'alin, sashen wata ya sassautar da sashi. Idan wannan aka azo muku wannan musiba saboda yawan zunubai, ko kai ta tuba ko kai ta addu'a, sai a ɗauke, amma kuma sai a kawo muku wata. In kuka yi tuba kuka aka ɗauke, a kawo muku wata. Wannan duk hanyoyi ne na Ubangiji na abin nan wa mutane uquba bisa ga laifukansu. Amma duk da haka Allah ya ce wa ma nursilul mursalin.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
To Allah ya ce wa ma nursilul mursalin, haƙiƙa ba mu aiko manzanni ba daga al'ummomi illa face mubashirin, suna masu bishara ga waɗanda an muminai. Wanda ya saurari abin da manzo ya ce ya aiki da shi, to shine mumini, ya tsira. Wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi ga kafirai, su ne masu karyatawar abin da aka saukan ma manzanni. Allah ya ce wa yujadilu allazina kafaru, waɗanda sun kafirta su kan koyaushe suna jayayya bil batil da ƙarya, li yudhidu bihil haqq, don su rufe gaskiya da ita. Koyaushe ba su iya tahiya ga gaskiya, sai dai su yi ƙarya don su rufe gaskiya. To wannan nau'i ne, aiki ne na kafirai, wanda ke ƙoƙarin kullun ya bice gaskiya da ƙarya, to yana aiki wanda na kafirai, ba aikin musulmi ba ne. Aikin musulmi kam yarda da gaskiya, sawa'an yana da gaskiya ko bai da gaskiya, sawa'an yana son ta ko bai son ta, sawa'an ta dace da hanyar ko ba ta dace da hanyar sa. Wannan shine abin nan, shine musulunci. Amma wanda ke ƙoƙarin koyo shi ya bata gaskiya don abin nan bata dace da hanyarsa ba, ko mazhabarsa ko ɗariƙarsa ko wane ne nashi, to wannan ya sani yana aiki da wanda aikin kafirai, ba aikin musulmi ba ne. Allah ya ce wattakhazu ayat, wattakhazu sun riki ayati ayoyina, wa ma unziru, da abin da ake musu gargaɗi da shi, huzu'an izgili. Duk abin da ya zo da ba so sai su yi izgili da shi, su yi izgili da manzon Allah, su yi izgili da sunnan manzon Allah, su yi izgili da horo. To wannan duk aiki ne wanda ba na musulmi ba. Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa rabbukal ghafur.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد موعدا.
To Allah ya ce wa man azlamu, wane ne ya zalunci? Ai ma'ana babu wanda ya zalunci mimman zukkira, bisa ga wanda an ka wa wa'azi, an ka tunatar da shi bi ayatin lahi, bi ayatin rabbih, da ayoyin Ubangiji ne, an ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, fa arada an haya, kawai da kai da gare ta, ya ƙi ya watsi da ita. To ba wanda ya wannan zalunci. Kuma sannan wanda siya ma kaddamar ya dahu, ya mance, wato ya yi biris, ya yi banza da abin da hannayensu sun ka aikata. Domin laihi ne a ce ma Allah ya ce kai watsi da abu. To in ka san ma ka laihin ai da dama. To nan wanda siya ma ya hita batun abin da ya yi, kamar bai damu ba, yana ganin ba komai ba ne. Allah ya ce dalili inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, su masu irin wannan ɗabi'a, abin da a dalili don mun sanya wani irin ruhi a cikin zukatansu, wato mun sanya musu ruhi an yabqa huhu na su fahimci abin da a gaskiya bale su yi aiki da ita. Wa hi azanihim waqaran, sannan a cikin abin nan sauraren su mun sanya musu nauyi, mun toshe shi, wato ba su sauraren gaskiya su yi aiki da ita. Allah ya ce wa in tadahum ila huda, ko ka kiraye su zuwa ga gaskiya, ku zo ga Allah, ku zo ga manzo Allah, ba su ji. In dai kaga ka ce musu ku zo ga gaskiya sun yarda, to ta dace da son ransu. In wannan su ta dace da son ransu, sai su zo suna masu murna, ya tu ilaihi mus'inin, suna murna, Allah ya ce, manzon Allah wane ya ce, don ta daidai da wane. Amma idan Allah da matsala dina ba su so. Alhali wato lan ya hata du izan abadan, ba su shiriwa ga gaskiyar nan har abada. Allah ya ce alhali wa rabbukal gafur, alhali ubangijin ka mai yawan gafara ne, zur rahama, ma'abucin rahama, da sun dawo da sai ya musu. Law yu'akhizuhum, da Allah ya kama su, da Allah yana kama su bima kasabu, bisa abin da sun ka aikata na zunubai, la ajjal lahumul azaba, da ya gaggautar da azaba gari su nan duniya. Nan azaba azabul istisal ake nufi, wato azaba ta tumbuke su gaba ɗaya halaka. To Allah bai musu wannan ba. Bal lahum maw'idun, a'a, suna da wani lokaci wanda an kai alƙawalin za su zo, muna jiran sai sun zo, shine ranar alkiyama. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kana nan ga madakata yana jira, duk abin da zaka aikata yi ta yi, zaka da iske shi. Wato lan yajidu min dunihi maw'ila, kuma ba su samun wurin boyo ga Ubangiji ranar nan idan an ka zo. Wa tilkal qura, ku tsinkaye waccan alƙarya, wato kamar ga ta kana gani ka suranta. Wa tilkal qura, waccan nan ka alƙarya ko kuma mutanen alƙaryar nan da kun ka san da ita, a halakanahum, ai mun halaka su, inji Ubangiji. Nan ana magana da Larabawa ne na Qurayshawa zamanin Annabi, sukan yi tahiya zuwa Sham su bi abin nan alƙaryar Samud da alƙaryar mutanen Lut wadda aka halaka, sun santa. Don haka Allah ya ce musu wa tilkal qura, waccan alƙarya da kuke bi a wajen fatauci, ai ga ta nan mun halaka ta saboda zaluncin da sun kai. To kuma muna iya muku haka nan. Allah ya ce waje Allah kuma mun ka sanya lima halakihim mau'ida, ga halakar waɗannan su ma mun sanya musu wani alƙawali, mun sanya wani abin nan, wani lokaci da za a cin mai mu halaka su. Don haka nan gwada mun ka waɗancan kuma muna iya muku haka nan. Wazkur.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين، حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما، نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci kissar Adam, sai kuma ba a kawo musu kissar Zulkarnain wanda suka tambayi Annabi ba, sai a kuma kawo musu wata kissa wadda ta gudana tsakanin Musa alaihi salam da wani bawan Allah wanda ake kira Khidir ko kuma Khadir ko kuma a ce Haliru da Hausa kenan ko yawwa. Wannan Bukhari da sauran littafan hadisi sun yi riwaya cewa wata rana Musa alaihi salam ya tashi a cikin Bani Isra'ila yana yin huɗu ba. Sai aka yi mai tambaya cewa wane ne kowa ilimi? Sai Musa ya ce ana niya. Faɗin wannan magana dai sai Allah zarge shi. Dalili bai mai da al'amari ga Allah, bai ce Allahu alam ba. Kamar wadda aka wa Annabi tambayar Ashabul Kahfi, ya ce ku zo gobe in gaya muku. Aka kwan 15 ba a mai wahayi ba. Wannan ya sa cikin damuwa. To shi ma Musa ya mai irin wannan, don ku san wannan ku Yahuda masu tambaya ga Zulkarnaini kafin a kawo gare shi. Musa ya mai irin wannan shi ma. Wa ya kowa ilimi? Ya ce niya. Wannan ba ƙarya ce ba girman kai ba ne, domin annabi ne.
A cikin Bani Isra'ila ko wanda ya ilmin Musa? Babu. Gaskiya ce ya faɗa, amma bai kamata ya ce haka ba. Ya ce Allahu a'lam. To sai Allah ce mai a'a, ya mai wahayi cewa akwai wani bawa daga cikin bayina ya hika ilimi, yana nan kuma a raye bai mutu ba. To sai Musa alaihi salam bai da Ubangiji ya ce yana son in sadu da shi. To Allah mai umarni ya ce to ka je ka sadu da shi, yana can a wajen magangamar gulabe guda biyu inda sun ka haɗu. Idan za ka tahiya ka ɗauki kihi wanda a soyayye ko da hwaihe ka je cikin burgaminka. Duk inda ka zo idan kihin nan ka rasa shi, ma'ana ya rayu, to nan yake, za ka iske shi nan zaune. Sai Musa ya ɗauki abin nan kihi a cikin burgami tare da yaronsa Yusha ibn Nun, sai suka kama hanya wurin bidar wannan bawan Allah. To shi na kissar tashi na Allah zai karanta mu, saurara mu jiya, tana da hikima sosai ciki. Allah ya ce wa iz qala Musa, kuma ka ambata lokacin da Musa ce lifatahu ga yaronsa, wato shine Yusha ibn Nun, la afrahu, ba zan huta ba, ba zan gushe ba, ai la azalu sa'iran, ba ni gushewa ina mai tahiya sai na zo na ga wannan bawan Allah wanda Allah bani labari cewa ya ni ilimi, ina son in je in gan shi, don haka nan tashi mu tahi. Waton hatta abluga majma' al-bahraini, sai na kai ga mahadar gulaben nan guda biyu inda Allah ya ce mini wannan bawan Allah nashi yana nan, tashi mu tahi. To sai tashi ɗauki kihi a cikin burgame kuma tare da shi wannan yaro nasa Yusha ibn Nun, suka kama hanyar zuwa bidar Khidir. Aw amdiya huquba, ko kuma in wuce shekaru masu yawa ina tahiya. Huquf ko kuma alhiqif ana cewa fage wanda an mai tsawo na shekaru. Malamai suna da khilafa game da shi, shekara nawa ake kira abin nan wannan hiqif. Wasu na cewa shekara 70, wasu na cewa shekara 80, wasu na cewa fiye da haka nan. To Musa ya ce ba zan gushe ba ina tahiya hukuban, ko da zan yi wannan shekaru masu yawa, hukuba watan shekara 70 70 70 da yawa, ko kuma 80 80 da yawa. Idan muka ɗauki aƙallar jam'i na cewa aƙallar jam'i abin nan uku, to kenan sai mu ɗauki cewa in mun ɗauki shekara 70 sau uku nawa suke kama kenan? Shekara 210. To Musa kenan kamar ya ce ba zan gushe ba ina tahiya shekara 210 sai na cin wannan bawan Allah, don haka nan tashi mu tahi. To me ya faru ga nan tahi? Bismillah, ko an karanta. To falamma balaga, lokacin da Musa da yaronsa sun ka isa majma'a bainahuma, matattarar gulaben nan guda biyu, wato sun kai ga wurin, amma sai suka zauna don su huta su tashi gaba. Sai Allah ya ce na siyahu tahuma, sai suka mance da kihinsu. Wato lokacin da Musa ya tahiya ya kawo a wannan wurin, sai ya zauna da shi da yaronsa don su huta su tashi ci gaba da tahiya. Suna zaune sai kihin nan da asoyayye har sun ci rabinsa sai ya hito cikin burgami. Shi wannan yaro yana kallo sai ya fada a cikin ruwa, sai ya gangara ya bi ruwa. To sai shaidan sai ya mantar da shi, Yusha'u ya gaya ma Musa. Musa ya gaya masa cewa idan mun kai ga wannan wuri ka tuna mini. To sai ya manta. Kihi ya fito a cikin burgaminsa sai ya gangara bi ruwa. Shi na ya ce fattakhadha sabilahu saraba, sai ya bi fattakhadha sabilahu fil bahari, sai ya bi hanyarsa a cikin ruwa saraba yana mai gudu kamar rayayyen kihi mai abin nan ba taba soya shi ko dafa shi ba. To gashi nan tahi falamma.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To shikenan sai suka wuce wannan wurin da Allah ya ce musu za su iske Khidir yana nan zaune. To kaddara ta sa ba su samu ganin su ba sai suka wuce. Allah ya ce falamma jawaza, lokacin da sun ka wuce wannan wurin da an ka ce za su iske Khidir. Malamai na cewa a farkon da ya taso har zuwa nan bai wahala ba, babu wahala ta a jikinsa. Amma lokacin da ya wuce wurin sai wahala ta kama shi, sai ya ji yunwa, sai ya ji wahala, ya ji gajiya. Qala li fatahu, sai ce ma yaron nan nasa, Kai, amma dai mun wahala ga wannan tahiya fa. Atina gada ana, kawo mana abincin mu, kawo mana karin kumallon mu, wato mu ci. Laqad laqina min safarina haza nasaba, haƙiƙa mun samu wahala ga wannan tahiya. Na ji duk na gaji, ga yunwa, ga kasala, ga komai. To kuma mana abincin mu mu ci. Sun ci kihi, an ci rabin sa da sauran abin suka zo da shi, amma kuma rabin ya faɗa ruwa ya tahiya ta. Wato sai yaro kala ya ce mai ara aita, kana ko gani fa, wato abin nan ta ban mamaki. Iz awaina ila sakharati, lokacin da mun ka zauna ga falalin dutse inda mun ka zauna mun ka huta, to a wannan wuri kihin da muke ci ya hito ya faɗa ruwa, ina kallo ne ya tahi, amma sai ni mance in gaya maka. Fa inni nasitul huta, na mance in gaya maka labarin kihi mai ban mamaki. Wa ma an saniyahu, amma ba abin da ya mantar da ni wato in faɗa maka shi, illa shaidanu, face shaidan shi ya hana min in gaya maka. Amma lalle a wannan wurin da mun ka zamna, to kihin nan ya hito ya faɗa ruwa kuma ya tafi ya tafi. Wato shaidan ya tuna ya ibn nan ya mantar da ni an askura in tuna. Wata khada sabilahu, sai kihin ya bi hanyar sahil bahari a cikin ruwa, ajaban, zabban mamaki. Gashi an so ya kihi an ci rabin sa, rabin sa kuma ya yana tahiya. Qala.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To shi kenan, kala sai Musa ya ce abin nan ga yaron sai ce zalika ma kunna nabgi, a wannan wurin shine muke bida, inda kan manta haka ya mai shine muke bida, mu dawo kuma. Sai suka dawo. Allah ya ce fartadda ala atharihima, sai suka dawo bisa ga sawunsu da suke, wato abin nan hanyar su da suka bi, kasasa suna abin nan lalaben hanya, wato inda inda muka bi abin nan suna bidar hanyar da suka bi shine kasasa, har suka kawo ga wannan waladin da sun ka zamna. Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu yana zaune a wurin, shine Khidir, yana zaune. Allah ya ce atainahu rahmatan min indina, mun ba shi wata irin rahama ta daga wurinmu. Nan rahama ta daga wurinmu malamai na cewa annubuwa, wato an ba shi annabta, kamar yadda aka ba Musa annabta, shi ma Khidir an ba shi annabta, wato annabi ne. Kuma wannan shine kauli sahih. Ƙarshen kissar idan muka zo za mu ga abin da zai tabbatar da cewa shi annabi ne. Kuma wannan ita abin nan masabar da ya kamata musulmi su riko da ita, cewa Khidir annabin Allah ne. An ba shi shari'a ta daban kamar yadda an ka ba Musa shari'a ta daban. Musa an ba shari'a ta sanin abin da yake zahiri, shi kuma wannan Allah ya ba shi wani yanki daga sanin gaibi. Da yawa waɗanda abu gulatul mutasawwifa na laɓewa ƙarƙashin wannan wuri su ce Musa annabin Allah ne, Khidir waliyi ne, amma an ba Khidir abin da ba a ba Musa ba. Don haka nan ga kowace al'umma waliyanta sun yi annabawanta. Gane ku? Har suna kasa shari'a biyu, ce akwai annubuwar tashri'i, wato annubuwar tashri'i ita ce wadda ake ba annabi abin nan da hukumce hukumcin Qur'ani da sunna, in kai wankan janaba kaza, arwalla kaza, wannan kaza, wannan ita ce nubuwa tashri'i. Sun ce tana yankewa da zamani da wuri, amma nubuwa irin wannan to gare su ba ta yankewa ko yaushe. Don haka kullum ana iya samun waliyi a bashi abin da ba a ba annabi ba, kuma a hihita shi bisa ga annabi. Abu Yazid al-Bustami wani mutasawwif ne kuma babba ne a cikinsu, yana cewa ga cikin maganganunsa, radartu ala Ibnu Aminata haisu qala la nabiyya ba'di, ya ce na yi raddi ga dan Amina. Wane ne dan Amina? Sallallahu alaihi wasallam. Na yi raddi ga dan Amina saboda ya ce la nabiyya ba'di, ba wani annabi baya na. Ce wannan ba daidai ba ne, akwai annabawa bayansa. Don haka suke ganin annubuwa muktasiba ce a wajensu. In gane ku? To wannan ilimin da an ka ba Khidir ilimi ne kuma shari'a ce wadda Allah ya aza shi a kanta. Musa shi ma aza shi bisa ga ta shari'a ta kansa. Inda mutane ke dan kuskure, waton lokacin annabawan da sun ka shuɗe gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aka iya samun annabi fiye da guda.
Don babu tauhidin risala. Mun gane ko? Akan iya samu ga Musa annabi ne, ga Harun, ga Yusha ibn Nun, duk annabawa ne a wuri guda. Zamanin Ibrahim ga Ibrahim, ga Lut, ga wasu can wani wuri idan akwai su. Zamanin Yusuf ga Yusuf, ga ubansa Yaqubu, ga Ishaq, ga wani, duk suna nan. To amma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani annabi sai shi. Da ya shahe komi ya ruhe. Idan wani iddi'a'in nubuwa yanzu, to hukuncinsa hukuncin kisa. To wannan bawan Allah da an ka ba shari'a ta ce ta daban, ba ta shahi ta Musa ba. Musa bai santa ba, shi bai santa Musa ba. Gane ko? To Allah ya ce nan mun ba shi rahamatan min indina, wata rahama ta wurin mu. Sannan wa allamnahu, mun karantar da shi min ladunna ilman, wani ilimi na daggare mu wanda kai Musa baka san shi ba, amma mun ba shi, mun sanar da shi. To gashi nan yanzu mi a gaba da labari. Kala Musa.
قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
To shikenan, yanzu Musa ya iska Khidir gashi zamne, wahala ta yanke, abin da yake nema ya samu. Musa ya ga Khidir, kowa ya ga wani. Sai Musa ƙala lahu Musa, sai Musa ce mishi, hal atabi'uka, ko kana yarda don Allah in bi ka, an tu'allimani, ka karantar da ni, min ma ullimta rushida, bisa ga abin da Allah ya karantar da kai na shiriwa wanda ni ban san da shi ba. Wannan yana daga cikin tarbiyya ta ɗalibi, wato tawadu'i da mulatsafa a wajen malami. Idan ka zo, ina son in sa littafi kaza, ka yarda? Mahiyan ɗalibai ilmi ba su wannan yanzu. Yawwa, sai mutum ɗauko Bulugul Marami ya zo ce ina son in sa Bulugul Marami. Yawwa, in ka tambaye shi wani ka fara, arba'una hadisun a ban yi shi ba, ka yi lahallari ban yi ta ba, ka yi, sai ka iska bai komi ba. Ko ce Bukhari zai fara, ko ce Muslim nake son in sa. Wannan ba haka ya kamata ba. Ka ba malamin ka zaɓi. Malam, ina son in karatu, wani littafi ya kamata in sa? Da wani da wani ka yi, a ban yi ko guda ba, su nake son in fara. To fara Usulus Salasa, in ka kare shi fara abin na Umdatul Ahkam, sai a ci gaba da yi. Amma ka zo da littafi ka ce ga wanda kake so, to kai mallami kenan. To Musa ya ce ma Khidir, ka yarda in biyo ka ka karantar da ni wani abu na shiriwa wanda Allah sanar da kai ban san shi ba? Ka yarda? Khidir ya ce na yarda, amma akwai hoya. Hoyan mi? Ya ce innaka lan tastati ma'i sabra, ina tunanin baka iya hankurin zama tare da ni. Saboda mi? Saboda ilimi ya zan daban. Wanda ka sani baka san nawa ba, ni ban san naka ba. Kaga zaman da wuya yi. Idan ni wani abu za ka gan shi daban, in kai wani abu zan gan shi daban. To mi ya ce? Kai sai ya ce wa kaifa tasbiru, ya za ka yi hankuri ala ma lam tuhid bihi khubra, bisa ga abin da ilimin ka bai kewaye gare shi ba? Ba ka yi hankurin a yi abin da ilimin ka bai san shi ba, ko ka karyata shi ko ka yi masa musunsa. To ga labari nan ta kala.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Kala, sai ya ce na yarda mu tafi tare, na yarda abin da ka faɗa, kuma satajiduni insha Allahu sabiran, za ka same ni in Allah ya so mai hankuri. Zan bi kuma zan yi hankuri, duk abin da na ka aikata zan yi shu, ba zan yi magana ba. Wala asilaka amran, ba zan saba maka wani al'amari ba ko guda. Wannan ya ɗauki wannan sharaɗi ko? To sai Musa ya samu wani sharaɗi ga yanan.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء، فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
To kala, sai Khidir ya ce ma Musa alaihi salatu wassalam, to shikenan yanzu ka zan dan makaranta, amma akwai sharaɗi guda gaya. Fa in taba'ani, idan ka bi ni, wato idan ka bi ni muna tahiya, fala tasalni an shay'in, kada ka kuskura ka tambaye ni wani abu wanda ka gana aikata, hatta uhdisu laka minhu dhikra, sai idan na baka labari daga wannan abin da ni ce ma abu kaza ne. Ka yarda da wannan sharadi? Yace na yarda. Yace to mu tahi. Fandalaka, ga sunan tahi.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Ga Allah to.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
To shikenan, Musa da Khidir, mallami da dan makaranta, sai tahiya ta abin nan. Fanɗalaka, sai sun kai tahiya. Ka da tahiyar su, Qur'ani bai faɗa mana maganganun sun ka aikata ba bisa hanya ba, don bai wasu tahiya ba magana cit. To wannan ba faɗa mana ba. Fanɗalaka, sai sun ka tahi, hatta idza rakiba his safinati, har lokacin da sun ka shiga a cikin jirgin ruwa. Da Allah sun yi ta maganganu da yawa bisa hanya, amma dai wannan ita an muhimmancin ya kamata mu sani, don haka kawo ta. Sai suka shiga a cikin jirgin ruwa, waton bakin teku. Musa da shi da Khidir suka shiga ruwa, za suna wani wata alƙarya. Kila sun yi magana cewa za mu je wata alƙarya kaza, kaga abu kaza, ko in gwada ma abu kaza, wannan Allahu a'lam. Amma dai sun shiga ruwa sun tahi. Ana shiga, kharaqaha, kawai sai Musa abin nan Khidir ya tashi da gatari, sai ya sare allon jirgi ya hude shi. Ga mutane ciki, ga shi shi ke ne, ga Musa ciki. Bai jawo jirgi ya noce a halaka ba, wannan bai kyaluwa. Don haka Musa ya ce, a kharaktaha, za ka huda jirgi da gangan, litugurika ahliha, don ka notar da mutanenta. Kaga wannan ba tambaya yayi ba fa, yawa inkari ne yayi, musu ne yayi, ya ga abin da bai da kyawu. Ilimin sa na zahiri bai iya ganin a taba shari'a bai ƙyale. To amma bai san wannan ilimin ba, bai san hikimar da ke cikin a huda jirgin ba. Wato ka hude don mutanenta su abin nan su noce, laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu wanda an mai muni. Dan makaranta ya muna na magana. Musa yana da wannan hali, mun sani ko, tunda yawa yana da zazzafin abin nan. Kuma mahiya wanda bin nan wani wanda addini ya tasiri gare shi bai son a keta ma addini, da an taba shi zai yi hushi ne. Don haka Musa ya yi hushi. To mi sai ya ce mai? Sai Musa ya ce mai, kala Musa, sai Musa ya ce, alama kullaka, ashe ban gaya maka ba? Inna alam aqul, wato ashe ban ce maka innaka lan tastadima yi sabran ba, kai baka yi hankuri da ni? Ana gaya ma. Kaga shi cikin tabshi ya mai san mai da amsa, bai mai amsa mai da kaushi ba. Kala, sai Musa ce, eh, gaskiya ne, ka gaya mini, na tuna. Wala tu akhizni, kada ka kama ni bi ma nasitu, bisa ga abin da nin mance, na mance. Don haka ne wannan magana, kada ka kama ni da wannan laifi. Wala turhiqni min amri usra, kuma kada ka kallafa mini ga al'amari na tsanani. Wannan ai tsanani ne ka ce mini in ga abu kada in yi magana, dan sassafta mini. Yahuwa. Yace to shikenan, ɗaya mutahi ga na biyu nan tahi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
Ga ya himu.
قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To shikenan, sai sun ka ci gaba da tahiya kuma sun yi ta labari, Allahu a'lam. Cikin tahiyar nan dai kawai sai suka gamu da yaro, yaro ƙarami, wasu na cewa samrayi ne ya balaga, Allahu a'lam dai. Nan dai gulam an ka ce, gulam dan ƙaramin yaro wanda bai balaga ba. Wasu malaman tafsir na cewa yana cikin yare yana wasa da yan uwansa. Hatta idza laqiya gulaman, har sun gamu da yaro, faqatalahu, sai kashe shi. To wannan ya yi muni ma, ya yi na farko. Sai ya kama yaron, wasu ka ce yassa abin nan dutse ya buga kansa, wasu ka ce yassa yuƙa ya yanke shi, shina kallo, Musa na kallo. Kala, sai Musa ya ce, aka talta nafsan zakiyatan, ya za ka kashe rai tsarkakakke wanda bai da zunubin komi? Ya za ka yi wannan aiki? Da gaira nafsin, ba tare da ya kashe wani rai ba. Wannan yaro bawan Allah, idan isa zunubin za a kashe shi? Laƙar ji ita shay'an nukura, lalle ka zo da abu wanda an mai muni, abin kyama. Wannan wajibi ne kowa shi magana, wannan bai kyaluwa, wannan bai kyaluwa. To ci gaba.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
Qala in sa'altu.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
Kenan sai Khidir ya bashi amsa ya ce, alam aqul laka, ashe ban gaya maka ba, innaka lan tastadi a mai saboda kai baka yi hankurin zama tare da ni. Yanzu gashi an yi biyu, ka ce kuma za ka yi hankurin ta sai ni insha Allah min abin nan, yawa min Sabira. Gashi ka kasa yin wannan, ka kare wannan alkawali da kai. Eh, kala sai Musa ya ce mai, to shikenan na yarda, amma ga abin nan, ga uzuri. In sa'altuka an shay'in ba'daha, in ni tambaye ka wani abu bayan wannan ta biyu, kaga yawa kai na yi yadda da ya shudi ne. In sa'altuka an shay'in ba'daha, idan ni tambaye ka wani abu bayan wannan, fala tusahibni, kada ka koma zama da ni, mun rabu, shikenan ka kore ni. Kada balagata min ladunni uzran, haqiqa uzurinka ya kai gaya gare ni, na yarda ni addalaihi, shikenan mu rabu. Ya yarda abin nan ko? To gashi nan fandalaka.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Ni wa bayanak, shikenan. Yake nan Musa yawa kai na abin nan, ya ce idan ya koma yi a korai. Yawwa. To gashi fandalaka, sai sun ka tahi tsakanin tahiya su zuwa wata alƙarya, kuma ba a sa abin sun ka tattauna bisa hanya ba. Hatta iza ataya ahla qaryatin, har sun ka zo ma mutanen wata alƙarya. Malaman tafsir na cewa in daqiya ce, ayala ce, duk da ko wata alƙarya ce, Allahu a'lam. Sun dai zo inda wannan alƙarya, istadama, sai sun ka biɗi ciyarsuwan mutanen garin, domin abin da an wajibi ga bako idan ya zo a cikin gari yana bako, ya je a sabkar da shi, a ciyar da shi kwana 3. Idan kwana 3 sun ka cika, shi kenan sai ya je zaɓi da abinci. To da suka zo suka saka wannan gari, sai suka mutanen gari suka karɓar su, ku ce ba ruwan mu, ku tahi, mu ba mu ci da kowa, ba mu karɓar baki. Sai suka kore su. Kaga sun dawo ga yunwa tahiya, ga yunwa zama cikin gari, ga sun hito ba sai suna ba, suna yawo. Wato sai sun ka abin nan ciyar da su, fa abau, su waɗannan mutane sun ka ki an yi da rufo ma sabkar da su, sai suka hito cikin bayan gari suna tahiya. Fa wajada fiha jidara, sai sun ka iske wata katanga wadda an mai girma. Ka san katanga ko? Gina bango, yawwa. Yuridu an yanqadda, yana nuhin ya faɗi, wato ma'ana kenan alamun faɗuwa sun kusa ga wannan bangon. Fa aqamahu, sai Khidir ce subhanallah, sai maza ya tadda wannan bangon. Wasu malamai na cewa wannan karama ce, sai ya shahi bangon, sai bangon ya tashi kamar da ɗaya duniya bai tsatsage ba, alhali saura kaɗan. Yana wakila ga damana ne sun kai tahiya, an yi ruwa, bangon zai faɗuwa, sai ya tayar da shi. To ji mutanen da kun ka ba su ciyar da ku sun kaki, ka dawo kuma kai musu aikin alkhairi, daidai ne? To Musa bai yi musu aikin alkhairin ba, amma ga abin da ya ce. Kala sai ya ce, laushi ita inda ka so aikin ga da ka yi, lasta khasta alaihi ajran, da sai ka riƙe janga a biya ka. Da ma ka tafi ka ce ka musu aiki su biya ka, mu samu kuɗi mu ci abinci, da yayi. Kwarai kuwa. Kala sai da ya ce, haza firaqu baini wa bainik, wannan shine rabuwa ta da kai, mun rabu shikenan, kai ka samu kanka ka'ida kuma ta cimma. To shikenan sai suka rabu. Kaga tun gamuwar Musa da Khidir, Allah bai koma ba mu labarin yaronsa ba. Can aka baro shi, da shi aka taho, ba wanda ya sani. Da Allah kila can an ka baro shi, da Allah shi an ka tafi, ba wanda ya sani. Minti 2. To shi kenan za mu kwana a nan, don tawilin waɗannan bai ɗauka minti 2. To ya ce haza firaqu baini wa bainak, wannan shine abin nan tsakanina da kai. Sai suka rabu. Amma sa wani bi uka zan baka labari bi tawili da fassarar malam tastadi alaihi sabra, bisa ga abin da ka kasa yin hankuri gare shi. Zan faɗa maka yanzu abin da ne aikata wanda ka kasa yin hankuri gare. Minti 2 na isa shiga waɗannan? To sai mu tsaya a nan. Sai mu tsaya a nan, gobe sai mai tafsiri ya ci gaba da bayaninsu.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya shahi cikin tunaninmu da naku gaba ɗaya. Ya ba mu lafiyar zama lafiya kasan mu, ya gafarta mu zunuban mu duka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن